وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma masu sauraron mu a wannan babban tasha mai tarin albarka Alwisal, yau za mu yi bayani ne in Allah ya so akan muhimmancin lokaci a musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace. To kafin nan ina yi muku sallama irin na wannan addini namu na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bayani akan muhimmancin lokaci bayani ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Allah tabaraka wa ta'ala ya mutunta lokaci ƙwarai, ya kuma sanya dukkan alkhairai da mutum zai iya samu a duniya ya ginu ne akan iya lokacin da ya wannan aiki na alkhairi. Kuma duk wanda ga an gina ya gina kansa akan sharri, shi ma ya gina ne ya aikata ne a cikin wani lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa wurare daban-daban da lokaci saboda muhimmancin lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa duha lokaci ne na hantsi, wallaili lokaci ne na dare, wan nahari lokaci ne na yini, wal fajri lokaci ne da alfijir ke ketowa, walayalin ashir. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da kwanuka guda 10 masu muhimmanci. Ya rantse da lokacin la'asar, ya ce wal asr. Babu abin da Allah ta'ala ya rantse da shi da kowane ɓangaren sa wato a cikin Alkur'ani mai girma kamar lokaci. Wannan shi yasa malamai magabata da ma malamai musulmai na wannan zamani suka ce babu shakka ya kamata musulmi mai hankali ya nutsu ya san muhimmancin lokaci. Saboda ko ba komai idan mutum ya san muhimmancin lokaci ta yiwu ya iya gyara wato ainihin amfani da yake da lokutansa. Domin sai ka san darajan abu, sai ka san amfanin abu, nan kake iya tsare wannan abin, ka neme shi, ka kiyaye shi. Misali kuɗi, mutane sun san muhimmancin kuɗi. Ya bambanta takardan kuɗi ya bambanta da sauran takardu. Saboda idan mutum yana irga kuɗi ko canji zaka bayar, zaka ƙirga da kyau, ba za ka bari a cuce ka ba. Idan za ka ƙirga naira 100 ko 1000, za ka ƙirga shi da kyau saboda ka san muhimmancinsa. Sa'annan ba za ka je ka jefa shi a wuta ba don ka san muhimmancinsa. Sa'annan ba za ka ajiye shi inda kowa zai ɗauke shi ya walakanta shi ba, domin naka ne, kana tsare shi. To haka ya kamata musulmi ya gane tukunna muhimmancin lokaci, sa'an nan ya yi tanadin yaya zai da lokaci. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya dukkan abubuwa da za mu yi na ibada ya ba shi lokaci, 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 kowanne lokacinsa. Duk saboda a yi mana tarbiyya wato na wato kulawa da tsare wato ainihin lokaci. Cikin abin da ya sa yau makiya wato wannan addini suka yi gaba wadda ba musulmai ba, tsare lokutansu da aiki da lokutansu. Har ma yanzu idan ka tsare lokaci sai a ce kana tsare lokaci kayan bature, ko kana kula da lokaci kayan bature, wadda mu ya kamata a ce an koya a wajenmu. In ka dubi kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam, wacce ita ce kalma mafi girma, kalmatu tauhid, idan mutum ya yi sake bai faɗe ta ba har lokacin mutuwarsa ta zo, to wannan ɗan wuta ne kai tsaye. Amma duk wanda yake kafirci a yau, idan ya dawo ya kula ya faɗi wannan kalmar a cikin lokaci, to babu shakka sai ya zamanto musulmi, shi ma sai shiga rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa lokacin da Fir'auna ya ga wato ainihin bala'i na mutuwa, ya ga lallai tabbas ba makawa lokaci yayi, ga annabi Musa ya fita, shi ku gashi, sai ya imani. Ya yi imani irin ta ƙarya saboda ba lokaci. Allah ta'ala ce da shi al'ana, lokaci kenan yanzu, al'ana yanzu ne za ka yi imani, yanzu da ka ga wato ainihin ba lokaci. Al'an shi ma lokaci ya riga ya ƙure. Shi sa muhimmancin lokaci Yana da ƙwarai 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 mutum musulmi ya nutsu ya san menene Allah ta'ala ya mashi na kyauta na wannan lokacin. Idan ka bar wato tauhidi ka dawo kan sallah, za ga cewa Allah ta'ala da ya ga dama sai ce mu yi ta yin sallah kawai, sai ce a'a, akwai lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ko sallolin nan suna gine ne akan wasu lokuta na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya da kansa. Kuma wajibi ne akan mu'mini mai imani da Allah da ranar ƙarshe ya yi sallah a wa'annan lokutan. Za ka yi sallan asuba bayan alfijir ta keto, za ka yi sallan azahar bayan zawali, za ka yi la'asar bayan inuwa ya yi daidai da kai, za ka yi magariba bayan faduwar rana, za ka yi sallan isha bayan wato ainihin shigewan shafaƙi ya zamanto duhu ya shigo. Lokaci ne. Haka Annabi Muhammad sallallahu Jibril ya zo ya karantar da shi lokaci na farko wanda ya fi lada, sa'an ya karantar da shi lokaci na ƙarshe. Da tsakanin wannan da wannan duk lokaci ne na yin wannan sallah. Shi yasa wasu malamai suka ce in ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin sallah da gangan, ba bacci ba, ba mantuwa ba, ba wata larura ba, sai lokacin sallan ta wuce, suka ce kar ma ka rama sallan. Ba kamar yadda waɗansu malamai ke fatawan cewa a rama sallah ko na shekaru nawa ne ba. A kar ka rama, ka jira azabanta. Saboda wa ya sa ka yi ta a lokacin da za ka yi, tunda Allah ta'ala shi ya sa masallan lokaci. Kai kuma wanda za ka yi wannan naka, wa ya baka izini? Ina izininta? Idan ka dubi zakka, shi ma ya ginu akan lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wannan wato ainihin a rukuni na addini, shi ma akwai lokacin yinsa. Bayan kana da nisabi, to sai an samu haulu shekara guda sai ka yi zakka. In na kuɗi ne ga yadda za ka yi, in na dabbobi ne ga yadda za ka yi, in na duk abin da za ka yi, to an sa mai lokaci na zakka. In ka dubi azumi, shi ma yau da kanka kawai ba za ka ce a bari so mu azumi ba. A akwai lokaci. Da za ka so mu azumin Ramadan a yau ba za a karɓa ba, saboda ba lokacinsa ba ne, akwai lokaci. Allah ta'ala ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ta'ala ya ce ai watan Ramadan wadda a ciki ne aka saukar da alqur'ani, wadda alqur'anin nan shiriya ne da rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya a cikin alqur'ani. Duk wanda ya halarci wannan watan yana raye, to lalle ya azumci wannan watan. Amma wadda bai da lafiya matafi, ai mai sauƙi daga baya rama. Allah yana nufin sauƙi ne gare mu, baya nufin wahala gare mu. Kaga shi ma yana da lokaci. Har ma kuma aka ba da ga waɗanda wasu ke da larura, sai aka ce to an canza masu lokacinsu. Saboda muhimmancin idan ba an canza ma lokacinsa ba, ba da ma ka yi shi a karɓa. Sai aka ce su kuma su rama a wasu kwanuka na daban. Kaga sai aka ba su lokaci bayan Ramadan, buɗaɗɗen lokaci. Da kuma an ga dama sai a tsuke shi ma lokacin, amma sai aka bar shi a buɗe saboda sauƙi. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wal tukmilu al-idda wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Aka ba su lokaci mai yalwa su rama a daidai yadda ya yi masu wato ainihin sauƙi. To ‘yan uwa masu girma, hatta haji za ka samu ba da ka ake ba, an gina shi ne, shari'a musulunci ta gina ne akan lokaci. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kaga shi ma an gina shi ne akan lokaci, wasu watanni sanannu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai aikin hajji a cikinsa. Duk wadda ya zanto haji ya zanto farilla a kansa, ya kuma ɗauki haraman zai yi, to ya yi su a cikin wannan lokacin. Ba fasikanci, babu jayayya, ba faɗa, babu wato ainihin duk abin da ka sani na kaba'irai tuni an riga an hana kashi a aikin haji a wa'annan lokutan. Duk da a wasu lokuta ma an haramta wasu abubuwan, amma ya fi tsanani a wannan lokacin.
Sa'an nan idan ka zo hajin, shi karan kansa sai aka sake tsara mashi wani lokaci na musamman a cikin wannan watan da muke ciki. Ran 8 ka bar duk inda kake, musamman waɗanda suka taru a Makka, su bar wato ainihin Makka su tafi wato Muna a wannan lokacin. Ai tsakanin Makka da Muna kana iya zuwa yau, kana iya zuwa shekaran jiya, watan da ta shige can, wata 3 da suka shige, a'a, amma ran 8 aka tsara lokacin. Ka bar Makka, ka bar inda kake, ka taho ka zo ka kwana a Muna kamar yadda Rasulullahi su sanya kwana a daidai wannan lokacin. Sa'an nan idan gari ya waye ran 9, ka bar Muna ka tafi Arfa. Sa'an nan shi ma Arfan akwai lokaci, sallolinka guda biyu ka haɗa su a lokacin azahar. Sa'an nan ka tsayu ka yi ta addu'a har sai rana ta faɗi lokaci. Sa'an nan ka baro Arfa da dare bayan rana faɗuwar rana, ka taho Muzdalifa. Wa idza afattum min arafatin fadhkurullaha indal mash'aril haram fadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhalin. Barin ka Arafa, tahowanka Muzdalifa, mash'aril haram, ka zo ka sallan magariba da isha. Nan kuma sai aka ce maka sallan nan ka bari sai ka zo nan ka zo ka yi shi, ka haɗa su. Gashi dai rana ta faɗi kana Arfa, amma ba a yadda ka yi sallah a wajen ba, domin ba lokacin da ake so ka yi shi da inda ake so ka yi shi ba ka yi wajen ba tukunna. Kuma a lokacin aka ce ka kwana a wannan wajen, ba rumfa, ba gida, ba wajen kwanciya, kwana a wajen a wannan lokacin ake so ka yi wannan kwanan. Sa'annan washe gari ran 10, shi ma kuma ka bar wajen, ka zo ka yi jifa, ka zo ka yi sa'ayi, ka zo ka yi ɗawafi, ka zo ka yi yanka, duk ayyukan da za ka yi a ranar sallah duk shi ma lokaci ne ana so ka yi shi a wannan lokaci. Sai aka yi ɗan sauƙi cewa to wanda ya kaza an jinkirta mar, wanda ya kaza ya yi kaza, duk an yadda. Amma dai shari'a ta sa lokuta. Yan uwa masu girma, bai kamata a ce mu musulmai a yau ba mu da tsari ba wajen wato ainihin samun tarbiyya na kulawa da lokutanmu. Saboda lokacin nan ya fi komai tsada da ka sani a rayuwanka in kai musulmi ne. Kuma cikin abin takaici da muka faɗa al'umma a yau shine babu abin da muka fi tozartarwa a wannan zamanin kamar lokaci, illa kalilan cikin musulmai. Sai ka samu mutum ya ji ya zauna yana surutu awa 3, awa 2, ko zikiri ko istighfari bai ba. Lokacin haka kawai ya wuce, wadda da zai yi ƙoƙari yana zaune a inuwa, yana shan raba, ko yana cin abinci, ko yana cikin ni'ima, ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan kalmomi yan kaɗan wadda a minti ɗaya zai iya faɗi sau 5 ko fiye, za a ba shi ladan abin da ya fi abin da ake nema a duniya kaf a cikin ɗan lokaci kaɗan. Amma wannan mutumin zai iya zuwa ya zauna gaban gidan wani yana jiransa neman alfarma, yi awa 1 awa 2 yana jiran wani ɗan siyasa ya fito don ya ba shi 5,000 ko 2,000 ko 500 ko ma abin da ya kasa haka. Ta yiwu ma in ya fito ya ce ba zai gan shi ba, bai ambaci Allah ba, bai yi zikiri ba, bai yi istighfari ba, bai yi wani abu wanda zai kare shi a duniya ba. Hasali in ba a yi sa'a ba, ya ɓata wannan lokacin da yin annamimanci ko giba, saboda bai san darajar abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ba. Shi yasa a gaban mutuwa, duk da malamai sun ce kafirai ne za su faɗi haka, qala rabbi irji'uni la'alli a'mala salihan fi ma tarakt. Kalla. To duk da an ce kafirai ne a mafi yawan tafsirai, to musulmi ya hattara kar ya zanto cikin waɗanda gobe kiyama in an zo ɗaukar ran mutum tun bai je lahiran ba, ya ce ya Ubangiji a maida ni. Dan me? La'alli a'mala salihan, ko ya aikata aiki na ƙwarai, domin da bai aikata ba, lokaci ya wuce, lokaci ya wuce. Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Duk wata al'umma, duk wani ɗan adam da ka sani yana da lokaci ƙayyadadde wadda Allah ta'ala ya ɗiban masa, ya ɗiban mata, ya ɗiban mana. Idan lokacin ya yi, Ba za a ƙara ko da minti ɗaya ba, sakan ɗaya ba za a ƙara mutum ba. Shi sa gara ɓasa muke da shi a yanzu muna raye, wasu mu ma bayan suna raye suna da lafiya, wasu mu bayan suna da lafiya suna da kuɗi, wasu mu ma bayan suna da kuɗi suna da mulki na za su iya cewa a yi kaza a yi su samu lada, su ce a bar kaza a bari su samu lada. Amma wannan lokacin ba sa amfani da shi, sai ya kubce. Wani lokacin kuɗin ya kubce, wani lokacin mulkin ya kubce, wani lokacin lafiya ya kubce, wani lokacin ma gabaki ɗaya ya kubce, mutum ya tafi lahira bai shirya ba, bai mori lokacinsa ba. Turawa wadda su ba ruwansu da lahira, ba ina nufin dukansu ba, ina nufin wadda ba su yarda da Allah ba a cikinsu, da ma waɗanda ba turawan ba, za ka samu suna ƙoƙarin neman duniya ta ko ta koya da lokacinsu. Za su sha wahala don su cimma wani abu na duniya da suke so da lokacinsu. Amma mu da aka ba mu duniya, da aka ba mu lahira musamman, aka ce mu tanade ta a nan, amma sai ka samu muna wasa da lokutanmu. Gashi mun ambata can baya cewa saboda Allah ya maimaita mana, ya jaddada mana muhimmancin kowane ɓangare na lokaci, sanda ya rantse da shi. Ya rantse da bayan la'asar, ya waɗansu ma suka ce lokaci ne gaba ɗaya, ya rantse da dare, ya rantse da yini, ya rantse da safiya, ya rantse da lokacin hantsi, duk saboda mu gane cewa wannan al'amari al'amari ne mai girman gaske. Bari ka gane wani abu guda, ni ma in gane shi, dukkanin mu gane wannan. Duk lokacin da aka ce minti ɗaya, kai sakan ɗaya ya wuce a rayuwarka, a rayuwata, a rayuwar wani, a rayuwar kowannen mu, wannan minti ɗaya ba zai dawo ba. Duk girmanka, duk ƙarfinka, duk iliminka, duk imaninka, wannan minti ɗayan ya riga ya wuce, ba zai dawo ba. Idan Allah ya jarrabe ka da waɗansu al'amura ban da lokaci na samun wato ainihin musiba a cikinsu, Allah yana iya mai maka shi. Idan 'ya'ya ne suka mutu, Allah ya ga dama sai ya baka wasu 'ya'yan. Idan dukiya ne sai ya ruɓanya maka. Idan gida ne ko ya ƙone ko asaran, sai ka samu wanda ya fi wannan. Ko mota aka sace, Allah baka wanda ya fi wannan. Duk abin da ka rasa yana iya dawowa, amma idan ka rasa lokaci har abadan sai dai wani lokacin kuma wannan wanda ya wuce ba zai dawo ba. Shi yasa 'yan uwa masu girma, cikin abin da ya jawo al'umma ta yi baya a yau shine rashin kulawa da tsare lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Kuma in ka duba da kyau, babu wanda zai iya baka lokaci idan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sa'an nan sai ya mana kaso, ya mana sauƙi, waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha, ya sanya mana dare mu huta, ya sanya mana yini mu nema. Saboda me? Saboda idan ka nema da rana kana buƙatan ka huta, lokaci kake buƙata na ka huta, sai ce to a huta a daidai lokaci kaza. Babu laifi bisa irin aikin da kake yi, ba laifi ne dole sai ka huta a wani lokaci na dole ba, a'a, amma tabbas a matsayinka na ɗan adam kana buƙatan ka yi aiki, kana buƙatan ka huta, duka za ka same su ne a cikin lokaci. Wannan shi yasa in ka dubi ibada, Allah ta'ala da ya ce ya halicce mu don mu ibada, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bai halicci wato dan adam da aljan ba sai dan bauta, sai ya sa mu bautan lokaci daban daban daban. Duka awa 24 kana cikin bauta, amma sai aka ce lokaci kaza kai kaza, lokaci kaza kai kaza, lokaci kaza kai kaza, wata kaza kai kaza, wata kaza kai kaza, duk sai aka mana shi dalla dalla a cikin lokaci. Shi sa musulmin ƙwarai wanda yake so ya kare da duniya lafiya, wanda yake so ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya, dole ne ya tsaya ya tsara lokutansa. Za ka samu da yawa wani kawai dai ya shiga nan, ya shiga can, ya fita nan, duka rayuwarsa ga baki ɗaya babu tsarin lokaci. Akwai wanda za ka same shi idan ya sallan isha'i, in ya zauna wajen mai shayi ana ta hira da shi, to ina tabbatar maka sai wutan shayin ta mutu tukunna mai shayi zai tattara ya je gida. A lokacin zai tunanin ashe ma yana da iyali a gidansa da ya kamata ya koma. Kamar yadda ambata tun baya, da ma a wannan wajen shuru yayi, Shuru yayi da sauƙi, ba shuru yayi ba. Wannan ya wuce da mota a zage shi, wannan ya wuce a annabimanci, wannan ya wuce a yi kaza, wata macen ta wuce ai matan wanci ce, ai ba ta zama a gida, ai duk wannan zaman za a yi ta yi, ba a mori duniyan ba, baka huta ba, ba bacci kai ba, ba iyalinka ne suka ganka ba, gashi ka ɗebo damin zunubi ka ɗora akan kawo kawo gida, gobe ma haka, jibi ma haka. Ta yaushe za a samu nasara a irin wannan rayuwa? To ba zama wajen shayi kaɗai ba, wasu kuma a wajen ayyukansu daman wannan lokacin sharri ake kullawa da shi. An baka amanan kaya, ka zo aiki lokaci kaza zuwa kaza, maimakon ka tsare wannan a wannan lokacin da ya kamata ka tsare amanan da aka baka a daidai wannan lokacin da Allah ta'ala ya ma ni'iman lokaci da ni'iman kula da ni'iman ka zanto amintacce, a daidai wannan lokacin kuma zaka dinga wato ainihin rubuta barna da wannan alƙalami. Ka saka wancan, ka canza wannan, ka ƙara wancan, ka rage wannan, duka saboda kai zalunci, saboda kai baka san muhimmancin wannan lokacin da kake wa'annan duk ana rubutawa. Mala'iku babu lokacin da zai wuce ba a rubuta ma wani abu ba, babu shi. Imma a rubuta sharri ko a rubuta khairi, cikin lokacinka ne na rayuwarka ake rubutawa. Shi sa 'yan uwa masu girma, mu ji kunya na Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi mai godiya da ya ba mu lokaci, ya ba mu kuma lokacin nan wadda zai mana sauƙi. Da Allah ya ga dama sai ya sanya dare ga baki ɗaya ba yini, da ka ga rayuwa da za a sha wahala. Da ya ga dama sai ya sanya mana yini babu wajen huta. Duk a lokacin ma kuma sai ya raba mana, ya sanya mana ga wannan na wannan, ga wannan na wancan, saboda ya mana sauƙi, saboda mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan lokacin da ya ba mu. Kana sane dai ka taɓa ganin wanda ya mutu a anguwanku ko a gidanku ko a cikin wato 'yan uwanka ko yayyu ko ƙanne. Wasu ma ba su kai ka shekaru ba, wasu ma ka raka su kabari ba su dawo ba. Lokacinsu ya ƙare, lokacinsu ya ƙare, ba za a ƙara mutum ba. To ni da nake bayani a yanzu, da kai da kake sauraro na, da ke da mu baki ɗaya, lokacinmu yana dab da ƙarewa. A kullum kaga hudowar rana da faɗuwar rana, to lokacin ka ya ragu, ba zai dawo ba wannan kullum. Kenan kowannen mu, ko mun so ko mun yadda ko mu yadda ba, kullum muna kusantan kabari ne, saboda lokacin mu yana mene? Yana karewa. Kai ko shekara 120 aka ɗiban maka, wadda yanzu yana da wahala. Yanzu ka kai shekara 120 baka mutu ba, sai a maida ka dodo, ana zuwa ana kallon ka, ana cewa ga kakan kakan wani yana nan har yanzu bai mutu ba. Wasu biranen ma ta yi a ɗauki hotonka a jaridu a ta gaya duniya, an ce ga kanan ka kai shekara 120 har yanzu baka mutu ba. Kenan kowa ya yarda ya kamata a ce ka tattara ka tafi. Kuma shekara 120 nan kamar kyaftawan ido ne. Yau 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 an samu wata, an samu shekara, an samu shekaru, shikenan wata rana sai a ce mutum ya yi shiru ya mutu. Sai abin da ya yi amfani da shi na lokaci. Da wannan ya kamata mutum ya zauna shi shi kaɗai ya duba can baya zuwa yanzu, menene ya yi na alkhairi wa kansa da iyalansa da 'yan uwansa da musulmai da musulunci na lokacin da Allah ta'ala ya bashi zuwa yau, musamman wa'yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yawa falala na ilimi, me suka yi da wannan ilimin wannan lokacin, domin za a tambaye su. Idan mai kuɗi ne, ka duba ka ga me kai da wannan lokacin, don ba dabaran ka ba ne ya sa ka tara wannan kuɗin. Uwa uba, iyayenmu masu mulki, iyayenmu masu mulki sun fi shagaltuwa da mantawa da cewa wannan lokacin yana nan ɗan ƙanƙani ne. In Allah ga dama ma tun suna raye sai ya ƙwace mulkin, domin daman shi ya ba su a wani lokaci ƙayyadadde. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Shi ma an ba su ne na wani lokaci, musamman ma a wannan zamanin da idan an ba mutum za a ce ga iya lokacin da ma za ka yi. To mutum ya zauna shi shi kadai ya lissafa me yayi, wadda idan ya sauka za a ce a lokacin wane, a lokacin wane An taimaka masu wane, a lokacin wane an yi kaza ma musulunci, a lokacin su wane an taimaka wa talakawa, a lokacin su wane an yi kaza, an yi kaza, yadda idan ka dubi baya za ga cewa to lalle babu shakka lokacin nan ya yi albarka. Kada a same ka a lokacin ka ne ake zuwa a je a ce a kashe su wane, ake zuwa a je a ce a takura musu wane, ake zuwa a ce wannan kaza ba za a yi shi ba na addini. Kar ka yadda a haka ya samu a cikin lokacinka. Yan uwa masu girma, wannan maudu'i na lokaci maudu'i ne wanda yake ko baka malami kana almajiri irin mu ƙanana, kana iya fahimtar muhimmancin lokaci idan ka nutsu da kyau. In ka nutsu da kyau, musamman idan kana duba me ya gabata, menene ka riga ka yi, me ya kamata ka yi. Domin yau ɗin nan ne kaɗai kake da shi. Da yawa kamana kamar ka da lafiyansu ba su kwana da rai ba. Musamman a wannan zamani da za ka hau abin hawa daga wannan gari zuwa wannan gari, kafin a je sai a ce ai wani shi kenan. Musamman ma za ka samu mutum an yi sallan isha'i da shi, kaga ya amfani da lokaci, kafin asuba sai a ce ai shi kenan, Allah ya karɓa abinsa. To mai wayo mai dabara shi ke zaunawa shi shi kaɗai ya yi kuka, ya yi tunani, ya ga cewa lallai akwai abin gyarawa wadda ba a gyara ɗin ba, wadda yana iya gyarawa. Idan ya kula da haka, shi da kansa yawa kansa wa'azi, bayan ya ji irin wannan bayanan, shi da kansa ya ɗora a kai, ya ga cewa lallai akwai buƙatar lallai a samu gyara a amfani da yake da lokacinsa. Babu waɗanda suka mori lokaci a cikin bayan Allah kamar annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun mori lokutan su gabaki ɗaya, saboda Allah ta'ala ya masu wato ainihin daraja na musamman na tsare lokaci. Ba za ka same su suna wasa da lokaci ba. Idan ka ɗauko rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ga yadda ya amfani da lokaci, to abin zai baka ban sha'awa, wadda insha Allahu da za ka duba tun lokacin da ya tayi cikin dare, wadda insha Allah za mu yi cikakken bayani a saduwa na gaba akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ambata cewa dukkan annabawa sun yi nasara wajen amfani da lokutansu. To mu annabin mu, annabin annabawa ga baki ɗaya, shugabansu ga baki ɗaya, idan ka ɗauko yadda ya amfani da lokaci, za ga cewa ashe musulmi baya da matsala a kowace irin rayuwa ya samu kansa, a kowane ƙasa ya samu kansa, a kowane gari zai yi amfani da lokacinsa. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin wadda suke fahimtar muhimmancin wannan al'amari na lokaci, kuma waɗanda suke kulawa da lokaci, kuma da suke tsare lokaci, suke aiki na ƙwarai cikin lokaci, waɗanda idan an rasa su za a ce ayya, da su wani suna nan da ba haka ba. Sai saduwa na gaba in Allah ya so a cikin wannan wato ainihin halka na muhimmancin lokaci. A daidai wannan lokaci insha Allah za a sake sauraron mu mako na gaba ci gaban wannan wato ainihin bayani na lokaci. Allah ta'ala muke roƙa ya sa mu cika da kyau da imani, ya gafarta mana, sanya mu cikin waɗanda suke amfani da lokacin su amfani na alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى